Haƙan kabari don ni na fara zuwa makabartar nan yau da safe, sai muka ga mutane a ta ko'ina suna shigowa, da mata da maza, da gudu.
Ƙasa ta ƙi ansanta, ƙasa tana bulluko da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labari ya ta yawo a gari cewar akwai wata mata a makabartar Bashamarot da ke Tudun Wada a jihar Kaduna wanda aka sa ta a kabari, kuma kabarin ya ƙi amsar ta kusan su uku ko huɗu. Malam Yunus Muhammad shine shugaban masu haƙa kabari na Bashamarot, ya mana bayani kamar haka.
A matsayina nan makabarta, ni ne uba na duk mai haƙan kabari a nan Bashamarot. Ni uba ne.
To me faru yau?
Yau to muna haƙan kabari, don ni na fara zuwa makabartar nan yau da safe. Muna haƙan kabari, muka tafi sallah, muka dawo. To bayan sallar la'asar nan muna da jana'izar mutane biyar. Jana'idan kuma Allah ya sa na masu irin jama'a ɗin nan ne da yawa. An shigo kawai sai muka ga mutane a ta ko'ina suna shigowa, da mata da maza, da gudu. Muka ce to me ya faru, ko faɗa ake, mu ba mu sani ba. Sai aka ce mana ai wai wata mata ne mun haƙa kabari an binne ta, ta fito, ƙasa ya ƙi karɓanta har mun yi so uku. Muka ce to waye ya faɗi wannan? Mu ba mu gani ba, ba mu kuma sani ba. Amma wannan mai jita-jita da za mu sani ya kamata. Da abin ya ishe mu har muka aika a fifiyon 'yan sanda, muka ce to ga jama'a sun zo suna abin nan, sun tada hankalin musulmi, muna neman mai wannan kasafi, 'yan sanda su taimaka mana a kama shi. Aka aiko mana da 'yan sanda, jami'an tsaro da fararen kaya daga Katsina Road, Civil Defense na su ma suka aiko mana da jama'a domin a gane wannan al'amari. Kowa muka tambaya sai ya ce ya ji wai. Mu ko kowa muka zo muka ce ƙarya ne, don mu ba mu taɓa ganin wannan a wannan makabarta ba. Irin wannan ruman ban mantawa an taɓa yin sa ya shekara yanzu kamar 13 baya da ya wuce. Za ka irin mai wannan rumors, mu kanmu ma'aikatan makabartar nan ba za mu yafe masa ba.
To su masu daga cikin waɗanda suke haƙa kabarin sun mana bayani abin da suka sani game da wannan batu.
Na haura saman layi ana tambaya na wai an binne wata, hatta a waya haka ake ta kira na ana gaya min an binne wata, ƙasa ta ƙi ansanta, ƙasa tana bulluko da ita. Sai na ce gaskiya wannan ba gaskiya ba ne, don tun jiya ina cikin ina makabarta, dare na yi na wuce gida, safiya Allah ya tashe mu lafiya, nan ma na dawo na taho makabarta ne direct, ba inda na je har zuwa yanzu.
To tun da kake makabartar nan kake aiki, an taɓa rufe wani ko wata ƙasa take karɓarta?
Gaskiya ba taba ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya raba mu da masu irin wannan jita-jita don tada hankalin al'umma. So na farko dai mu muna wurin nan tun daga safe har ya zuwa kusan ƙarfe 6 na yamma ma muna wurin.